Alwilaya TV. Alwilaya TV.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri na hukunce-hukuncen addinin Musulunci, wanda muke gabatar muku da shi yanzu daga wannan gidan TV mai albarka na Alwilaya TV Hausa. To akramakallah, kun yi mana bayani har zuwa inda batun binne mamaci da abin da ya kama da haka. To ina ga idan babu wani ƙarin bayani za mu je zuwa ga tambaya ta gaba insha Allah.
To, bismillah.
To malam, yanzu idan mutum ya mutu, shin ko ina kowane guri za a iya zuwa a binne shi, sawa'un gurin nan nashi ne ko ba nashi ba ne ba, gurin nan na ƙwace ne, ma'ana babu ijaza, babu tambaya, babu izini, kawai sai a je a binne mutum a wuri wanda ba nashi ba, wanda a istilahin fiqihu ake ce masa da gasbu masalan, almakanul maghsub.
Izini na. Nan. Na'am.
To ya hukuncin wannan abubuwa suke?
Haka ne, shi al'amari na alghasbu a fiƙihu shine wala Allah ya saba da yanda aka san shi a wataƙila an ce ƙwace, fassarar gasbu da Hausa mukan ce ƙwace.
Eh, ƙwace kawai.
Amma a ainihin fiƙihu kaman da'ira abin al-ma'anahu ausa, ya ma'anarsa ta ɗan fi faɗi akan wataƙila an ce ƙwace da Hausa ana nufin mutum ya taho gadan-gadan ta ƙarfi wataƙila ya ƙwace abu.
Akan yadda muka san shi a Hausa.
Ya ƙwace abu.
Ya kama abu da hannun shi ya ƙwata.
Ya ƙwace, ko kuma dai ƙwace ta sigar dai da aka sani dai a ce. Amma shi wannan ƙwace ɗin daga cikin ƙwace da ake magana a fiƙihu shine cewa ƙwace ba sai ka kama abu ka karɓa ta ƙarfi ba. A'a, idan abu ba naka ba ne ka yi amfani da shi ba tare da izinin mutum ba, kuma ba tare da ka san cewa idan mutumin nan ya gani zai iya yadda ba. Domin akwai abin da ake ce masa al'iznu bil fahwa. Wato al'iznu bil fahwa mutum, wato bil aulawiyya kenan. Wato mutum ne ya zo ya ce maka zo ka shiga gidan nan nawa ka zauna, na baka nan da wata kaza kai ta zaman ka, ko kuma kai ta zama har tsawon rayuwarka. Kaga mutumin da ya ce ka zauna, akwai abubuwa da suke tattare da zaman nan.
Na'am.
Daga ciki tun da ya ce ka zauna, ai akwai abubuwa da suke ƙasa da zama ɗin.
Eh, ƙwarai kuwa.
Daga ciki akwai sallah, tunda wani lokaci ne za a yi sallah.
Eh, ƙwarai kuwa.
To kaga bil aula a ce tun da ya ce ka zauna a gidan, kaga kenan za ka iya yin asala.
Ka zauna, kaga kenan zaka iya har sallah ko da bai ce ka yi sallah ɗin ba.
Kaga ba buƙatar ka je ka ce to wane kuma na iya sallah da nake cikin gidan nan, tunda an ce bai halatta kai sallah a gurin da yake ba izini ba, maksub ba.
Eh, ba izini, eh.
To wannan ya ce shiga gidan nan ka kwana, to ai ba buƙatar kuma ka ce to na iya yin sallah.
Ko ya gayyace ka baƙunci misali.
Shine yauwa, ko ya gayyace ka baƙunci gidansa, ka gani. To irin wannan shine ake ce masa al'iznu bil fahwa. An baka umarnin, an umarce ka da ka yi abin da yake sama da sallah, to kaga ai ba buƙatar ka tambayi maganar sallah. Misali abin da ake cewa aulawiyya ɗin nan, misali kaga an ce Allah yake cewa wala taqul lahumu uff. Iyaye ya ce kada a ce musu uff. Kaga an hana ƙarami. To tun da aka hana ƙarami bil aula a ce sama da uff.
An hana babba.
Kaga mutum ba buƙatar ya tambaya to mutum ya halacce mari babansa ko ya mari babarsa, tun da aka ce kada kai na ƙasa uff, magana ma da harafi ɗaya da ta nuna rashin girmamawa aka ce kakka faɗa.
Magana ma mara kyau ma kada ka faɗi.
Ai kaga bil aula kuma ba buƙata a yi tambaya a ce to ya halatta a mari iyaye. Kaga kai tsaye an san wannan abun tunda an hana ƙarami.
Iyaye. Haka ne.
To aulawiya wani lokacin babba za a umarce ka da yi babban, to kaga ƙaramin bil kaga ba magana kenan.
Bil aulawiyya, na'am.
Wani lokacin kuma za a hane ka da ƙaramin laifi, to kaga an hane ka ƙarami, ka san babban
Babban ma ba za ka yi ba ba.
ba za a yi ba. To abin da ake cewa al'iznu bil fahwa, idan misali to idan irin wannan an san cewa kamar misali makabartu da ake gina don binne musulmi, kaga sai watakila idan aka riga idan da za a ce ita wannan makabartar kawai an yi ta ne iya mutan Kano ya halatta a binne.
To kaga bai halatta mutumin da ba na Kano bai je, ko an ce iya mutanen Sokoto.
In dai an gindaya wannan sharaɗin da doka.
An gindaya wannan sharaɗi, kaga bai abin. Amma in aka batta a buɗe kawai makabarta ce ta binne musulmi, tunda akwai gurare da yawa, mafi yawanci ma ƙasashen musulmi, sai ya ga cewa makabarta ana biyan kuɗi ne saboda abin da zai zo na nan gaba na mustahabbi na za mu magana a nan gaba.
Kowaye ma. Akai, na'am.
Za a ga makabarta ana, ba wai muna magana mustahabbin a biya kuɗi a abin ne ba.
Na'am.
A'a, na iyali ana so su haɗu, ya zamana cewa iyali suna da kusa da kusa a makabarta. To don haka suka mutane sukan sai iya gurinsu na iyalinsu, kamar yadda suke da gida nasu a duniya, a rayuwar duniya, haka nan an mutu kuma suna da gida inda an binne wannan, in baba ya mutu za a binne shi, ɗansa, kaka, sai ka ga a cikin wannan gurin da iyaye da kakanni da waye da dangi su ne a cikin wannan gurin.
Wani wuri su ware a makabarta. Mm. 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 Duk su ne dai. Mhm. Na'am.
Kuma wani abin mustahabbi ne a yi haka.
Mhm. Ana so.
Yauwa.
Na'am.
To a taƙaice shi yin amfani da abin haramun, abin da ba na mutum ba, yauwa, amfani da abu ba da izinin mutum ba, wannan a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti hurma ɗin wad'iyya ce kuma taklifiyya.
Mm. A binne shi. Mm. Mm. Mhm.
Bayan saɓo da aka yi, sannan kuma aiki yana lalacewa.
Mm. Mhm.
Mutum an je an binne mutum a gurin da ba mai shi bai ba da izini ba.
Mm.
To bayan saɓo da aka yi kuma hukunci zai zo nan gaba.
Mm. Mm.
Idan bai yadda ba to sai an tono wanda aka binne
Eh, kamar misali mutum ya je kawai ya binne mamacin shi a gonar wani ba tare da tambayar izini ba, haka nan kawai ya zo washe gari ya ga an binne mamaci.
a gonar wani ba tare da tambayar izini ba. Yauwa, to kaga wannan yana da, in bai yadda ba yana da ikon ya ce a haƙe shi, a ɗauke shi, kuma wajibi ne, shari'a ta ba shi dama.
To in bai yadda ba kenan sai an tono shi. Mm. A ɗauke shi. Mm. Mhm. Mhm.
Yauwa. To a taƙaice kenan bai halatta a binne mutum a gurin da yake na wani ba kuma ba tare da an ba da izini a kan ai hakan.
Mm. Izini ba. Mhm. To da kyau. To kun yi maganar batun in an binne mutum a gurin da ba izini, to in mai gurin bai yadda ba cewa za a haƙo shi. To idan ba da izini ɗin ko kuma guri ne dai gashi an binne mutum inda ake binne kowa da kowa, to a hakan ma ya halasta mutum zai iya haƙo mutum? Cewa a binne mutum kuma a tono shi, shin ya halasta?
Haƙo, a tono shi, haƙo na kabari kenan.
Eh, wanda aka binne shi, eh.
A tono na kabari kenan.
Eh, eh.
To wannan kuma kaga yanzu halin da ake ciki, tunda akwai waɗanda suke kiran kansu da su ko sunna sai ko su suna ganin su ne ahalus sunna, duk musulmi mushriki, suna ganin cewa ma za su ringa tono musulmi.
Mm. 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 Mm.
Ga abin da ya faru a ƙasar Siriya 'yan shekarun baya.
Mm. Eh, mm. Mm.
Kaga har kabarin sahabi suka je suka tono.
Mm.
Burinsu ma kawai su kai, saboda su tunanin su matsalar su, su addinin su matsalar su kabari kawai.
Mm. Mhm.
Duk wani abu na alkhairi su shine matsalar su.
Mm. Mm.
Girma yawa, in za ka je kabari kai wa na kabarin addu'a, ko za a je ziyarar bayin Allah, su matsalar su kenan, su sun ɗauka addini faɗa da kabari.
Wato in za ka je kabari kai wa na cikin kabarin addu'a. Mm. Eh. Eh. Eh, za a bauta wa kabari.
Yauwa, don haka daga sun kai haka suka yi a Mali.
Mm. Mm.
Gurare na tarihi kawai suka je suka ringa aka ringa rusawa.
Mm. Mm.
Haka kuma suka yi a Siriya ta kaburburan sahabbai, ba ruwansu a kabarin annabi ma suna son su tone.
Mm. Ƙwarai da gaske in suka samu dama za su.
Kabarin annabin ma suna so su tone.
Mm.
To a makaranta Ahlul Bait, ko a musulunci gaba ɗaya musulunci shine cewa bai halatta a tono kabari ba a bayan a tono mutum ba daga kabari bayan an binne shi.
Mm. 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 Bayan an binne shi. Na.
Amma akwai gurare da aka ce za a iya tono kabari.
Na.
Daga cikin waɗannan guraren shine, guraren suna da yawa, amma ina ganin idan muka yi iktifa'i da ainihin faɗau guraren da ba za mu tsawaita a cikin maganar ba.
To. Mhm.
Daga cikin guraren da ya kamata a za a iya binno mamaci daga kabari, wato mutum bayan an binne shi a gurin da ya halatta daman a binne shi, za a iya tono shi.
Mm. Mhm. Za a iya tono shi. Mm. Mm.
Shine wani lokacin zai iya zama cewa idan ya zamanto cewa an binne shi amma kuma kamar ana bincike na kotu.
Mhm.
Misali ana so a gano gaskiya, ana son a ɗau A yi gwaji cewa me ya kashe shi ko irin waɗannan abubuwa.
Mutuwa ya yi da kanshi ko kashe shi aka yi.
Yauwa, irin wannan abun nan ɗin idan bincike na shari'a ya kama, to wannan ya halatta a tono mutum.
Bincike dai na abun nan na shari'a. A tono mutum.
Ko kuma a musulmi ne aka binne shi a makabartar kafirai, kuma haka ɗin musulmi a binne shi a makabarta ta kafirai, kaga akwai nau'i na wulaƙanci ga shi musulmi ɗin.
Ƙwarai kuwa.
To nan ma ya halatta a fito da shi a je a binne shi inda makabartar musulmai suke.
A mai da shi. Musulmi take.
Sannan kuma daga cikin guraren da ya halatta a tono mamaci daga cikin kabari, idan misali mutum ya ke yana cewa ya ba da wasiya cewa idan ya mutu a binne shi a harami na ɗaya, haramin Annabi, ko kuma ainihin harami daga cikin sauran a'imma.
Na'am.
To saboda kusan ya kusance su ya samu albarka, inda samun kusancin da samun albarkarsu ko da rai ne, kan mutum yana da rai ya je ya ziyarce su zai samu albarka. In ya mutu ne aka binne shi ya makwabtace su zai samu albarka, domin su albarkan ne gaba ɗaya, albarkarsu kuma ba ta yankewa.
Na'am.
To wannan sai aka bi bayan ya ba da wasiya kuma sai aka saba wasiyar misali, ko kuma aka manta, sai aka je aka binne shi a wani waje daban.
Na'am.
To wannan ya halatta za a iya haƙo shi sai a je a binne shi. Amma idan duk waɗannan abubuwan da muke faɗa, idan ya kasance haƙa ɗin, tono shi ɗin ba zai zamanto cewa na farko jikinsa ya lalace ba, kuma zai zamanto cewa da dai keta alfarmarsa da sauransu, irin wannan to bai halatta a tono shi ba.
Na'am.
Amma idan dai babu wannan matsala ɗin, to ya halatta a tono shi.
Na'am.
Sannan kuma da abin da muka faɗa na ƙwace, in an binne mutum a gurin da ba na halal ba, to shi ma za a iya tono shi idan mai gurin bai yadda ba.
Na'am.
Amma illa iyaka ana an ce mustahabbi ne shi wanda ya zamanto cewa an zo gurinsa an binne masa mutum ba da izininsa ba, idan dai ba matsala zai yiwu, to ya iya haƙura ko da biyansa ne a yi na wannan gurin da aka abin nan. To shi ma yauwa ya zamanto, saboda shi ala ayyi halin tono mutum daga kabari ɗin akwai nau'i na keta alfarmarsa, in dai ba kuma ainihin shari'a ta ba da umarni a yi haka ɗin ba.
Ba ya zamanto ba sai an tono shi ba. Na'am.
To waɗannan dai su ne a taƙaice 'yan gurare ɗin da ya kamata mu yi la'akari da su.
To ya yi kyau. To a masu kallon mu za mu ɗan je kaɗan insha Allah, za mu dawo, ku saurare mu insha Allah.
To a nan ne shugaba Amirul Mu'minin ya bayyana mana, yake bayyana mana a wannan ruwa da muka karanta a zaman da ya gabata cewa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da 'yan uwa maza da mata suke ba wannan mu'assasa. Insha Allah.
Fa innaha qalilun fi kathir al-ayyam allati takunu minkum mulghafala, domin.